Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulu muhimman batutuwa a yi muhimman bayanai, mukan yi sharhi akan damben da ya wuce da kuma hasashe akan damben da za a yi. Haka zalika shiri ne da kan ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, muddin ba dai zai taɓa shaksiyar mutum ba ko cin mutunci ko zagi. Haka zalika shiri ne da kan maraba da tambayoyi da gyare-gyare da shawarwari. Haka zalika shiri ne da muka mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya baki ɗaya, kama daga Najeriya, Kamaru, Chadi, Ghana, Nijar, Saudi Arabia da kuma ƙasar America, Ingila da duk inda harshen Hausa ke zuwa da kuma inda ake kallon mu. Haka zalika muna mika godiyar mu ta musamman ga ilahirin mutanen da suke taimaka ma shi wannan shirin ya samu tsayawa da kafafuwan shi cak. Musamman irin su Alhaji Nafi Dogon Dila na Gusau, akwai Alhaji wato Ali Mai Zinari Gwagwalada da shi da Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota. Haka zalika muna da Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai wato a Shamsu Gwammaja Kabiru Kano da kuma Alhaji Ali Koki. A Sakkwato akwai Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu.
Babbar kasuwa.
Akwai Alhaji Abdulrahman Kano. Mutanen suna da yawa, da wanda muka kama sunan shi da wanda ba mu kama ba, duka mu ne kowa fatan alkhairi da godiya ta musamman. Wannan shirin na yau za mu yi duba ne akan wasannin da aka fafata jiya da irin hasashen da muka yi jiya kafin shi wannan dambe da kuma abubuwan da za su bijiro a damben yau. Kamar kowane lokaci, sunana Al'amin Sokoto, ina tare da abokin aiki na wanda muke gabatar da wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jama'a mu masu buƙatar memory card na tsohin waƙoƙin dambe da na waƙoƙin gargajiya tsohi da sabbi, to muna yi muku albishir cewa an samu ƙarin waƙoƙi ta kowane fanni a wannan ɓangare. Kai tsaye za mu je akan wato wasannin dambe da aka buga a faɗin Najeriya jiya, wato Alhamis 25 ga watan 12 shekara ta 2025 a faɗin Najeriya. A kowane gidan dambe an yi dambe mai ƙayatarwa, kuma wasu sun zo da bazata, wasu sun zo yadda aka sa ran su zo da dai sauransu. Amma bari mu fara daga jihar Katsina, inda wato Dogon Bahagon Alka'oje Sangwam na Ka'oje ya buge Alasan. Amma na yi wata babban mantuwa, akwai wani bawan Allah wanda ya yi sharhi kan maganganun Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda kan akan shi Shamsun yake son ya fara magana a gurguje kafin mu je kan damben da kuma abin da ya faru a Katsina. Shamsu, wane ne ya yi wannan magana akan ka ko akan abin da kace wanda kake so game da martani a taƙaice kafin mu shiga cikin shirin?
To, wannan ana kira ne Jabiru Sada, wanda mafi yawan mutane suka sanin shi da Bigi Sokoto, wanda kamar yadda nake gaya muku, wannan dai wanda ke lamari wanda ya shayi sha'awar gargajiyar Hausa, musamman dambe, daidai gwargwado a cikin jihar nan an dan san shi babu laifi. To, jiya bayan da gama wasa ya zo sai ya wasu maganganu wayanda to ni dai sani ba zai nemi suna da ni ba, gaskiya na wuce nemi suna da ni. Magana ta gaba kuma shine da na ga program din, ba a gaya min ga abin da aka tattauna ba, amma ina ganin shi a poster na san cewa magana ta ce. Alamin yadda na ɗauki shi Bigi a matsayin mutum mai ilimi mai kamala, Bigi kai wasu abubuwa wa'anda ni ba zan ci zai ma irinsu ba. Bigi, kai da kake da tunani da hankali, an gama dambe an tashi, Shamsu Shagon Niga idan ya yi program yaɗawa ke duniya tana ji, amma ka zo ka ɗauki speaker, duba da akwai girmamawa tsakanina da kai, cikin gidan dambe ka ɗauki speaker ka yi min ƙarya, kuma ka ambato suna na cewa wai na ce kaza, to ga kaza, kai ka yi min raddi. Yanzu da Allah zan tambaye ka, cikin ɗaki nake zauna ina yin shiri ni in zauna ni kada in kalla? Cikin gidan dambe kawai nake zuwa in zauna in ce bari in shiri wa yan kallo su kalla? A duniya nake watsawa ni. Ka karɓi speaker makaɗi na gidan dambe, ka ambaci suna na cewa na ce kaza, ka zo ka yi program, ka sake kuma maimaitawa. To amma alhamdulillah, ita rayuwar duniya da ka gani, duk abin da ko kafiri kake mu'amala da shi, abin da ake so shine kakka yadda ka yi mai ƙarya. Duk lokacin da ka yadda ka yi mai ƙarya, alamu ne na cewa Allah zai karya ka.
Bigi Sokoto a maganar shi kafin a je ko ina, wanda ya zo ya yi ga da ci Bigi da ɗan jarida da ya hira da Bigi, kowa cikin nishaɗi. Bigi ya buɗe baki yana cewa wai Shamsu Shagon Niga, wai na ce babu wanda ke iya bigi Alƙanan Bello duk Gurmada. To yanzu ni abin da nake so mutane su fahimta sannan su gane cewa Bigi, girman da na baka ake baka ma baka ɗauke shi ba shine. In na yi abu kamar yadda na ce ba cikin ɗaki nake zuwa ba. Tsakanin kar Allah, ina ka ji na taɓa buɗe baki ko ba mai sai na ce ko da shagon roga in ce wallahi bai da za a yi buge Alƙanan Bello? A ina? Ba a yi wannan ba, ƙarya ne. Mutane suna kallo duniya, a zo a zauna. Na san maganar da yake muhawarar da muka yi ce yake magana. To duk wanda zai je kalli muhawarar, alhamdulillah ya dawa kai duniya ta gani, ya je ya ji ko da makamancin wannan magana. Mu muƙabalar da muhawarar da ma muka yi da Tambuwal, magana ne kawai akan quality din player, ba wai wani na iya bige wani, wani bai iya bige wani ba ne ba. To amma ka zo kai wannan magana, ka shi speaker cikin gidan dambe, Bigi cikin gidan dambe, ka kira suna na ka yi magana. To ni akwai abu guda da zan gaya ma. An bige Alƙanan Bello jiya, an bige Alasan jiya, an bige Abban na Bacira, Bahagon Abban na Bacira jiya. To amma wannan abin wallahi cikin kashi 100 na baƙin cikin da waɗannan Alasan da Ali suka goga musu ko wallahi ba za ka taɓa mance shi ba. Ƙarya ne, ba zai goge ko da kashi 1 cikin 100 ba.
Shamsu, bari mu duba.
Bari in je, bari in sauka.
To ka kai ƙarshe don
Akwai wanda na gani Birnin Kebbi, ɗan jarida ne shi. Ya ɗauki hoton dambe Afkar, ya ɗauki hoton kisan da aka yi ma Ali Kanan Bello ya aza sama, ya ɗauki na Alasan ya aza, yana kikkewa ya rubuta cewa an kashe ubangida, an kashe yaro. Amma da ji an ce mai ƙala ba saboda shi ɗan Gurmaɗa ne. Shi wanda muka tattauna da shi, kace na ce wai alƙanan, na ce Alƙanan Bello wai ba wanda ya sai rige shi. Shi ma magana ta ɗaya ka ɗauka, kuma magana kuma ƙarya ce ke min dumbance ba. Amma shi dai yana ɗan Gurmaɗa ɗan uwanka, shi ban ji ka ce ƙala ba.
Shi Tambuwal ɗan Gurmaɗa ne?
To abin da ke magana, kowa ga sama kujerar nan da ya san a ranan nan a matsayin ɗan Gurmaɗa ne ya zo wanda ke kare Gurmaɗa. Baka ɗauko magana shi ko guda kai ba sai tawa. Halayya ce ta 'yan Gurmaɗa. Idan za ka yi wasu cikinsu, ku yi haƙuri. Wasu kuma magana da wannan magana da zan yi yanzu, wallahi ba duk ɗan dambe ƙwara guda bai da ma'ishu cikin magana ta. Wallahi. Wasu idan yau ɗan Gurmaɗa ya kashe mutum, buƙatar da suke gaban mutane fa ka to ka ce gaskiya ba shi ya kashe ba kawai, sannan za ka biya musu. Idan ka yabi ɗan Gurmaɗa so trillion, baka da damar da za ka yabi ɗan Jamus ɗaya. Halayya ce wannan ta Gurmaɗa. Idan aka bige gida ka zo ka samu kowa shiru sai a sulo, ɗan Jamus ne aka bige, ba rigima za a yi ba. Amma wallahi da an bige ɗan Gurmaɗa ko ina sai ya ɗauka. Akwai 'yan jarida da kuke cewa ni ɗan jarida nake, eh, akwai 'yan jarida waɗanda suna da ɓangare kuma ba wallahi wanda ya hira da Bigi ɗin shi ma ɗan Gurmaɗa ne. To dan me kawai wai sai ku zo sannan jiya mutum kana ta kiran mutum wai an yi kaza, ni zaka ce ah shiri ni nake yi. Wallahi tallahi ko ni aka bige ko wala ne aka bige sai na yi sharhi.
Ko dai Ahmad Makera an haka shi.
Sai na faɗi. A ba ruwa.
Ni ai ban kasuwa insha Allah.
Ba ruwa. Haka ni Bigi Sokoto abin da zan gaya ma, mutuncin ka da kimar ka. Ka zo kaya min ƙarya. Ka ce na ce kaza. Bigi, na rantse da darajar manzon Allah rafa samawati bi ghairi amrin tarawnaha. In za a baka tiriliyan 1000 baka iya kawo inda ka ji na ce wai babu dan Gurmada. Kai an bige Alƙanan Bello gabana nan farko.
Kuma duk Gurmaɗa dai ne sun haka shi gaban ka.
Sosai. Dogo Mai Takwasara ya bige shi gabana, ina tsaye. Dogon Dogo ya bige shi gabana, ina tsaye. Sannan can abin da ya shahi Kano da Katsina suna an kai.
A wannan shekarar ma kawai ko?
A wannan shekarar an yi haka a Argungu, wuta wuta ba Ali yaro ya bige Ali. To yanzu kai ka zo ka ce wai na ce wai babu yadda za ka kawo ina ne na ce muhawaran nan dai ita ce nake gaya ma, ita ce ka ji.
To Shamsu,
Kuma shine kake wallahi ba ka iya goge takaicin da nan kuka tattara kaya kuka je wurin final, kuka yi ta rantsuwa, kuka yi ta abin nan cewa sai kun dawo da mu da sarauta. Kuka zo Allah subhanahu wataala ya ba Ali Kanan Bello, kuka kwaso kayan kunyar ku kuka dawo Sokoto. Wai shine dan an biga Ali je zaka zo kana iyo.
To mu tsaya mu
Akwai maganganun da ya cewa wai Ali da yake bakin nufi ga matasa. Yanzu kai Bigi, Tsaya ka ji.
Shamsu, mun ba wannan magana.
Kai ka hi mummunan kai ka hi shi mummunan.
Wannan tsakaninsu da shi da Ali ne. A'a. Kai, tsakaninsu da Ali ne.
To a media ya faɗi, shi yasa na so in mai magana.
To yanzu da tsakaninsu da shi da Ali Kanan Bello ne wannan magana.
To madalla Ba za ka iya goge takaici cikin ɗaya cikin dubu da wallahi Alasa da Ali suka goga ma ba.
Akwai Akwai Bello Fiski na Tudu. Shi babba wani tsohon ɗan damben gida ne.
Ɗan dambe.
An yi dambe an ƙare, ka kira ni Al'amin ka so ka ci zarafi na. Baka san ni yawo na ya kai har garin ku ba.
Ka Da haka ji, da haka ji. Shi fa ya aza ko irin 'yan jarida su ne da bugi waɗanda in ba gidan ba da zaka gasu.
Ya ɗauka To Shamsu, ni abin da ya ban mamaki da shi Bello Kiski shine
Bai san kasan tsohon ɗan dambe ne ba.
Ni ban hito ni ce ba a iya kashe Ali Kanin Bello ba, ni babu ruwana ma dai, kowa zai yi min adalci. Ba a taɓa ma sharhi an ka ji na ce kaza zai faru kowa kaza ba zai faru ba, ni ban ma wannan.
Ni ke sharhi.
Ko ga hili ni ko wasan al'ada ta ban cewa ne yau wani sai ya buge wani. Ko cikin group ana muhawara ka ji na ce wani ya fi ƙarfin wani ko ni ban taɓa wannan ba.
Ni ne ke yi.
Amma saboda laihinka ya so To shi wato Bello Kiski, a'a, Bello Kiski dan
Kuma ni ma hasashe nake. Nan abin nan tudu, eh, sosai.
Lokacin shekarun baya.
Ya yi dambe, tsohon ɗan dambe ne. Kuma mun san labarin da taya ne.
Tsohon ɗan dambe Nan hirge zan marmaro su na yan ka wuce gunhar dangara ka gangara lokacin damben gida nan gunhar nan marmaro, hirge zan marmaro, ai nan an ka bashi mata.
Eh, saboda nan kusa ga gidan su matar shi ma ne.
To
Don kannan matar shi suna nan wurin gaba ɗaya.
To nan an haka shi ga bakin garkar sarakunne ne, sai da an kai shi.
Wando ne sai Sai da wando ne ya jaye ya yage.
Kuma cikin gidan sarakunne ne an haka Ana mai hita bai san inda To kai yanzu menene naka ka a buge aboki dan uwanka irin wanda sana'a ko ta haɗu kala guda, kai tsohon ɗan dambe, shi ɗan dambe, ka kira ka ce za ka yi ihu ka ci ma wani mutunci, kai da ke da irin wannan record?
An kai shi, an kai mai hita da sauransu. An ka kai shi gida.
Shansu, za mu je Katsina.
Na'am.
Saboda haka ka daina yin haka nan, ba daidai ba ne. Kuma wandon ka ya fashe gaban jama'a.
Wando ka ya wace har kannan matar ka su komi sun gani naka.
Akwai mutum dubu, akwai ɗaruruwan mutane wanda an kai wannan damben gaban su ba wai wani abu ne.
Sosai.
Damben da an kai tsakanin Sangom na Ka'oje da shi da Alasan, ka yi hasashe har ne maka wasu gyararraki.
Sosai.
Nake ce maka Alasan yana ɗan da matsala ga damben hagu, musamman irin wannan dogon bahagu ba a biya ta kuma ba a juya mai baya, kuma Alasan yana da wannan ɗabi'a ta juyawa idan yana dambe da bahagu.
Lalle.
Ba ka ganin cewa irin juyawan nan da kuma ci da zuci da yake yayi biya ba ta iya kawo mishi matsala? Kuma a taƙaice
Sai na ce ma ba kala guda ne ba, ba irin nasu Mai Takwasara ne ba, don ka misali cewa ba hagu Mai Takwasara da to gaskiya ni Eh, ni gaskiya ka gane.
To jiya abin da ya faruwa kenan.
A kamar jiya tun shimfiɗa sai da na gaya mutane, in mun yi hasashe ba muna nihin dole ga abin da zai faru ba. Muka ce muku amma yi damben Sangom da shi wannan nan shekaran jiya Shamaki bai yi ba, amma kuma na yi shirin shi. Saboda haka da ba wa ina magana dole dole kaza hasashe na ne.
Gaskiya ne.
Alasan lissafi ne kwashe ma Alasan jiya. Dogo irin Sangon, ban san ta duniya yadda za a yi mai tsayin Alasan ya bige shi da gatari ba. Ban sani, babu. Duk wanda ya san dambe kuma ya san haka, babu. Babu.
Dai dogon bahago irin wannan.
In dai dogon bahago irin Sangom ne, kana ba ne ka zo ka ce da gatari, babu, bayar za a yi. Sannan kuma ba a bin shi saboda min yana da advantage ɗin da daga nesa zai iya bugowa shi ya same ka.
Duk na kawo maka wannan misalan ne ce in dai ana ɗan tazara ko yaya ne, to Alasan abu ne mai wuya ya buge Sangon.
Sosai gaskiya. Amma akwai magana ta tabbata ɗaya. Na gaya ma mutane adalci ne ba su da wasu. Na ce ma amma in Sangom zai cire tsoro, ba ya rinka zagaya hili ya yanayin nan ba, yana iya bige shi. Kasan da mai wannan ko?
Kayi wannan magana kuma kace idan Sangon ma ya buge Alasan, al'ada ce ta gurma da su hau zarra ƙanana su buge manya.
Ba mamaki Kuma sai da Kai, haba ma. Sai da fani shi hidan nan ni kawo daga duna dutsen mari, na ce kuma Jamus su ba su cika hawan wannan zara su dace ba. Na ce autan Mamman kaɗai ne, amma look at something. Ku rinka yin ɗan adam adalci.
Eh, gaskiya duk wannan ka kawo possibility
Duk na kawo misali, na kawo muku cewa su suna hawan zara su dace, amma Jamus ba su cika hawa su kai labari ba. Sannan na gaya muku ni maganar tauhidi ne, na ce ni hasashe nake, ban ce ga abin da za a yi ba.
Kafin mu shiga maganar damben yau, zan ɗan yi wani ɗan takaitaccen bayani kan mutane da ba su fahimci Shamsu Shagon Niga ba. Wannan ya ishi kowa izina cewa bai kamata ya damu da maganganun Shamsu ba, saboda mi? Shamsu ba shi ka yi ba, Allah ka yi.
Allah ke yi. Shamsu hasashe ne.
Shamsu in ya shekara faɗin ya shekara hasashe ne, Allah yana iya shekara juya
juya hasashen nan ya yadda ya ga dama.
To saboda haka in dai kana da hankali da kuma ka yarda da Allah, ai bai kamata maganganun Shamsu
Sannan ka ji abin mamaki, shekaran jiya hasashen da ne ya daidai, amma babu wanda ya kira ni ya ce min kaza.
Shamsu.
Ɗaya wallahi ka amsa waya ta ɗan gurmaɗa, na rantsa darajar manzon Allah ta haihu nawa.
Gaskiya ni dai sai ƙarfe 12:46 na kashe waya ta nissa ta flight.
Wani ana gama dambe na shiga ɗai ina ɗaya gani fa wai ga message ya zo min, wai gashi an bige, wai bai ga sharhi na ba.
Saboda kada shiga haƙƙin To mutum na farko da ya fara zagi na Ahmad Makera ne wallahi.
A ni ba ruwana.
Billahi allazi shi
Ba ruwana, ni ba ruwana.
Sangwam, yau akwai shahararren dambe.
Na'am.
In dai shi ga yadda Alasan bai wuce ba yau, saboda tun shekaran jiya ya gaya min cewa ranar Juma'a zai yi tafiya, ko da A Kano, sannan kuma akwai wani gagarumin biki da ke gare su Jos na birthday nashi.
Eh, sosai ba zai.
Saboda haka ranar Juma'a zai wuce. Eh, shine da nake ce mishi kana da dambe da yawa, ya ce a'a, to damben tun da ya da makasudin kai shi shine na mota, eh, na mashin ɗin da an kasa. Amma dai zai kai ran Juma'a, ran Juma'a zai wuce, komai ya faru insha Allah. To amma dai yau akwai, an ce kuma an samu su dambe da shi da Dogon Koko Besse wanda aka ce ma Dogon Isa. Ni dai gabana sun yi dambe. Ya kashe Alasan nan cikin garin Sokoto, damben fashion wasan ƙarshe.
Sosai, tabbas.
Haka zalika shi ma Alasan ya buge shi, ina ga da same kashi damben fashion ne kile ma.
Kano. Kano ko?
Eh, shi ma ya buge Dogon Koko Besse. To ban san dai, ana cewa 2-1, ana cewa 1-1. To ni dai ban da tabbaci, tun ni 1-1 na gani.
Kamar shi Dogon Koko bai shi yake cin 2-1 suke.
Wa buge wai ma wani?
Kamar ya ce ma Alasan ya mai biyu.
Alasan ya mai biyu, shi yayi guda.
Da to ranar akwai wayar da muka yi da shi, ya kira yana jin takaici, da na mai bayani kuma sai ya ce mai ya fahimta kawai, kuma aka wuce wurin.
To yau akwai dambe tsakanin Dogon Koko Besse da Alasan.
Na'am.
Ya kake ganin damben Dogon Koko Besse da Alasan?
To, damben su A damben su cikin biyu ɗaya.
Sai make da 'yan section na saurare. To.
A ko dai Alasan ya bige shi ko kuma su yi duro. Dalili na shine na san zaki kai kaɗai gayya. Wallahi in ya zo dambe ya zo, in ya ɗaga dambe ya ta ya ta yi. Alasan takaicin da yake ciki yau ba Dogon Koko Besse ba.
Shamsu, Ka yi irin wannan jiya ta baka ruwa.
Allah da ya kawar da ɓacin rana. Allah ya kawar da ɓacin rana.
Ka hoyi irin wagga ta baka ruwa.
To ni a hasashe na ni dai, Wasassu tana da abin nan kana ji tsaka ji.
Mu duba mu yi hasashe. Mu ban magana cewa wannan Wannan Jamus ne, wannan Gurma.
Yawa, shine ai zama magana damben su ne, yanayin damben Sosai.
Mu yi magana akan su a matsayin su 'yan dambe kawai. Mu cire Gurma da cire Jamus, muna magana Dogon Isa da Alasan ne yanzu.
Na'am. Alasan idan zaka duba jiya ka kan magana Bahagwai sun fa bashi matsala.
Na'am. Gaskiya.
Sannan wanda aka ce ma a wannan ya taɓa bige wannan. To a zahiri magana ta gaskiya aka ce za su yi dambe yau. Za ka kalli fom ɗin da kowa yake ne. Kafin a yi ma Alasan kisan nan, kisan da aka ma Alasan na ƙarshe shine Bahagon Alka Oje a Maraba.
Wannan gaskiya.
Daga lokacin Alasan insha Allah bai sake faɗuwa ba.
Haka ne.
Sai je ɗin nan.
Sai jiya.
Dogon Isa na sai ya cire Salaka. Ya bige a ɗan Zakalkala ko?
Ya buge ɗan Zakalkala Lagos.
Na'am, su ne ina tunani.
Su ne.
Su ne. Amma Alasan fa, dawowa Alasan kawai Kano, bi izinin ya yi kisa wanda zai kai bayan kuma na can tun can Maraba sai da ya rige Bahagon Alkawoji, ka san ya rama. The next week ya rama.
Kuma ya buge Buhari
Ya zo nan ya bige Buhari so bi uku ma. Saboda ya bige shi a maganar nan da aka ce ta Nijar. Kisa uku ya ma Buhari. Ya zo Kano insha Allah biyar ko shidda nan ma yayi. Who is in form? Alasan. Amma Dogon Koko Besse shi yana da wani opportunity in cewa ko kuma wata Wani advantage.
Advantage.
As I usually said, na tsayi. Wanda idan aka ce mutum yana da tsayi, yana tsayi shi Dogon Koko Besse, kuma yana da faɗin shi, kuma ko ina normal yake.
Kuma yana da hannun kisa.
Yana da hannun kisa. To irin shi gaskiya mostly ba ta ka cika baki akan shi ba ka ce ai wani ɗan wasa ta ne ko menene. Abin da yasa ka ji na ce na yi magana da na yi shine a Alasan tsayinka ba ruwan Alasan da tsayinka, kai in kana ba dame. Karan battar da aka yi da Alasan da Dogon Dogo a Maraba, ni na tabbatar ma cewa bayan shi Dogon Dogo ban san wanda ke cin ridan nan ba a cikin 'yan damben Gurmada.
To kafin su fara yi da Dogon Dogo, ai sun shayi da Dogon Koko Besse kuma a yi ta irin wannan dokoki ba.
Musamman na biyu. Sosai sosai, ba irin wannan ta
Sannan kuma ka duba Dogon Koko Besse, bari in dan tuna maka waye Dogon Koko.
A ana sani.
Ya je festival.
Sosai.
Dambe ta haɗa shi da Dogon Dogo.
Sosai.
Cikin ƙanƙanin lokaci ya tattara makin da aka buƙata kan Dogon Dogo ya gaba.
Wannan.